Aikin ya mugis a gisni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. Ai kun ga aiki ne da ake yi a guiding, a yi guiding ɗin mutum zuwa ga me ya kamata ya yi kan buƙatarsa da ya ƙudurta yake aikin ya mugisu a kai. To shi kuma wannan aiki ne da zaka san mene matsalanka kuma wace hanya zaka bi ka ga bayan wannan matsalan taka. Wannan kam so kake ka san wai meye ma matsalar ka ne, kuma wace hanya zaka bi ka warware wannan matsalar. Meye matsalan ka kuma wace hanya zaka bi ka warware wannan matsalar, ma'ana meye solution. Kamar aikin ya mugis a gisni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. Ai kun ga aiki ne da ake yi a guiding, a yi guiding ɗin mutum zuwa ga me ya kamata ya yi kan buƙatarsa da ya ƙudurta yake aikin ya mugisu a kai. To shi kuma wannan aiki ne da zaka san mene matsalan ka kuma wace hanya zaka bi ka ga bayan wannan matsalan taka. To a cikin aikin duka zaka sami wannan amsan idan ka yi shi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yadda aikin yake, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To na farko dai aikin zaka sa farin tufafi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗaura farin tufafi, ku sanya daga farin, ku ɗaura tufafin ku fari, domin tafi kowane tufafi alkhairi. Ya ce ku yi wa mamatan ku likkafani a cikinta. Wannan aiki ana sa farin tufafi, sai a yi nafila raka'a biyu da niyyar biyan wannan buƙatar, da niyyar kana so ka san menene matsalarka kuma wace hanya zaka bi ka warware. To idan kai nafila raka'a biyu, bayan ka idar, kowace sura ka iya karantawa. Sai ka karanta suratu shamsi, wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, sai ka karanta ta ƙafa bakwai. Sai ka karanta alam tara kaifa ƙafa bakwai. Sai ka karanta wattini wazzaitun wa turi sinin ƙafa bakwai. Wannan surorin guda uku za ka karanta su ƙafa bakwai bakwai gaba ɗayansu. Bayan nan sai ka roƙi Allah, Allah ka nuna min solution, ka nuna min mafita ga wannan matsalar. To in kai wannan aikin, a daren farko da kai wannan aikin za a nuna maka in Allah ya yarda meye mafita a cikin matsalar da kake ciki. Ko in baka gani ba ka daɗa yi a na biyu, in baka daɗa yi ba ka gani na uku, in Allah ya yarda a cikin kwana ukun nan ba za ka yi kwana uku ka wuce ba face sai an nuna maka abin da yake matsalanka, kuma sai an nuna maka solution akan al'amarin. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.